Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا
قريبا.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akan wannan sulhu da aka yi na sulhu Hudaybiya, Allah gaba ɗaya ya yarda da muminai. Ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Allah ya yarda innan muminai su 1,400, aka ce su 1,500. Izi bayi'unaka, a lokacin da suke ma mubaya'a, ka ajiye hannunka suka ɗora nasu akan naka, akan duk wanda ya ɗora wannan hannun ya ɗora akan sai dai ya mutu amma zai bi ka. A ina aka Allah ce tata shajarati, a ƙarƙashin wannan itaciya ta magarya ko kuma ƙarƙashin wannan magajiya ta kurna. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah duka ya san zukatansu, duk wanda ike nan imaninsa ya karɓa gun Allah. Fa'anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da nutsuwa a kansu, ya cusa musu kalmar la ilaha illallah. Ya zama wannan tsayuwar da suka yi kamar inda suka gaya annabi, to sai dai ko su mutu. Allah ya ce wa asabahum fathan qariba, sai ga wani wato tagomashi da Allah yi musu, ya ba su sakamako na kusa, ice to ga buɗi na maza aka ce buɗin Makka, aka ce buɗin Haibara. Allah zai sa a kama wa'annan wato garuruwan da Haibara da Makka. Allah ce a wannan shekarar za a samu nasara mai ƙarfi. Na'am.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا
hakima. Wa maganima kasiratan, Allah ce za ku samu ganima da yawa, ya akuzuna da za ku karɓo ta a ina? A Haibara. Za a yi yaƙin Haibara. Allah subhanahu wa ta'ala ce za ku je ku karɓo wannan walima, ma'ana za ku karɓo wannan ganima ga baki ɗaya. Wa kana Allahu azizan, lalle Allah mai mabuwayi ne mai yawan azaba, kuma hakimin gwani ne cikin aikin na'am.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا
mustaqima. Allah ce Allah ya yi muku alƙawarin ganima wacce take a Haibara, ta'khudhunaha, Allah ce za ku karɓe ta. Fa'ajjala lakum, Allah ce za a gaggauta karɓo ta hazihi a wannan alƙarya. An ce Haibara alƙarya ce wacce ta taro Yahudawa, ta taro Nasara da wasu daga cikin munafukan Larabawa. Sai da haka wa'annan sai suke taiwa annabi cin dunduniyar baya, sai an zo an daidaita tsakani sai su ɓalle.
Sai Allah ce to ita ma Haibara ai ya kamata a buɗe ta, ta koma darul Islam. To wannan ta sa sai suka gayyaci manzon Allah manya-manyan. Annabi ita shi ije wannan gayya da suka yi masa, sai aka samu matsala guda biyu. Sai suka shirya a dutsen da annabi zai je ya zauna, suka ware wani, suka ce nan ma'aiki zai zauna. Sai suka samu katon dutse a saman da annabi ke, sai aka tanada. Annabi yana zaune kawai a tunkuɗo masa dutsen zai faɗo kansa i karya makai, shikenan magana ta ƙare. Su wa'annan larabawan sun san da wannan. Annabi za a bi shi ice a ai tun da sulhu za a yi ba sai kun bi ni ba. Manya-manyan yahudawan suka zo suka kewaye shi, suka ce wannan kama a ce bako zai zo, ga kujera mai matsayi, shine kujerar dutse ce aka tanada. Annabi aka ce ya zauna, ya zo zauna haka, ina zaune can masu turo dutsen kuma suna saman kan annabi. Suka zo suka yi ƙawanya, suka tsaya, suka ɗauko garkuwar da za a sallamo ta ta faɗo kan ma'aiki. Aka zo aka jata abin da ake nufi kawai a turo. Sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam izo ce ya annabi Muhammadu, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Wa'annan mutane wanda kuka zo yin sulhu da su, Allah ce ba fa sulhu suke nufi ba. Ka zauna a nan hankalinka ya kwanta, kana jan hankalinsu suna sallamo maka wuya. Allah ce saman ka nan ga dutse nan da suka za su tunkuɗo shi, amma Allah ya ce kar ka tashi. Su tunkuɗo da dutsen tukun. In suka tunkuɗo dutsen zai taho, ba zai same ka ba, zai tsaya cak tsakanin sama da ƙasa don su san kana cikin kiyayewa Allahu. Saboda haka annabi yana zaune kawai sai kalle su kawai, ina kallon sa ɗaya bayan ɗaya tunda an zo an tona asirinsu a gun annabi. Sai suka ce to ya ma'aikin Allah, duk wannan sulhu da ka zo mun karɓa, mun ji mun bi. Annabi ina cikin wannan hali kawai sai suka turo dutse. Sai ci dutsen da suka turo ya ce assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya nabina, irfa rasaka. Ya makin dago da kanka. Annabi ya ka sai ga murgine nan dutse, shi bai hawo kansa ba, shi ko bai can ba, ya tsaya cak. Inuwa kawai ta tsaye dutsen yana haka akan annabi. Sai annabi ce haka muka yi da ku akan za ku hallaka ni, to Ubangiji na ya kiyaye ni. Annabi itashi yana zuwa gida sai haɗa sabbai, sai ce to abin da za a yi wannan garin nasu na Haibara, to magana ta ƙare, yau ɗin nan yau za a fara ƙulle-ƙullen yadda za a je a buɗe ta. Sabai suka ji daɗi. Annabi ya haɗa mutum 8, su kuma su 70,000 ne. To ka ji ba, annabi su 8,000, su kuma su 70,000. Annabi ya ce yanzu dai sun na bar su a can, kun ji halin da ake ciki. Annabi ya tara wa'annan mutum 8,000, ice za a tafi Haibara. Aka cika, aka cika, kowa izo. Sayyidina Usman bin Affana ya kawo taimako na raƙumai, ya kawo shanu, ya kawo dawakai waɗanda za a hau kansu a je wannan yaƙin. Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa ya kawo dabino, ya kawo cikui da abin da ya samu. Uthmanu bin Affana dama shi ga taimakon ne, sai ce da Abubakar Siddiqu to na ga dawakai sun yi karanci, ya kamata a ƙaro dawakai. Aka je aka sake samo dawakai musawwama ƙosassu, aka zo aka laya su a gaban manzon Allah. Annabi sai ya ce da sabaito, in Allah ya yarda gobe za a shiga Haibara, kuma zan ba da wannan rayatan tuta a hannun wani mutum da yake son Allah, yake son manzon Allah, Allah zai buɗe Haibara a hannunsa. To faɗar da manzon Allah ya sai na Umar ice ban taɓa kwaɗayin annabi iban shugabanci ba sai a ranar. Don ya ce wannan za a bai tutar nan yana son Allah kuma ina son manzon Allah. Saboda haka sabai kowa ina ganin za a bashi, kowa in shiga sataki, aka zo aka cika, sai annabi Muhammad ya fito alaihi salatu wasalam, sai ce ina Aliyu dan Abi Talib? Aka ce ina gida. Annabi ce a kira shi. Aka je gidan sai dai Ali, sai aka tarar bai da lafiya, idansa yana ciwo, ya kumbura, yana ɗan zubu da ruwa haka.
Aka zo aka ce annabi ai Ali ba lafiya. Ice me ya samu? Aka ce ciwon ido ce. Ai majagora a kashi na. Aka je aka yi sai dai Ali jagora aka shiga gaban manzo Allah. Yace to na ɗarsa a zuciyata kai zaka buɗe Haibara, kuma gashi an ce idon ka ina ciwo, me ya same ka? Ce annabi ai ciwon ido ne. Sai ce to matso mu cire ma ciwon idan a janye shi ɗaya ka buɗe mana Haibara. Ka ji da manzon Allah yi. Sai dai Ali matso, annabi gwala idansa igajen idan sai tofa masa yau. Ba wani rawi da irawaito annabi ya ce bismillahi, a'a, maganin ciwon idan yawon bakin Annabi Muhammadu shine kawai. Da ya tofa ma annabi, tofa ma anan Ali sai ji zi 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 cak, sai aka ɗauke, sai ido ya sace, i buɗe kar kamar bai taɓa ciwo ba. Sai manzo Allah ce in Allah da kai da ciwon ido har abadan abadan. Shi yasa ka ji na ce duk abin da ya fita daga jikin manzon Allah magani yake zama. Saboda haka annabi ya ɗau tuta ya bi Ali ce Aliyu ku je za a buɗe Haibara. Matasa suka tashi suka yi gaba. To akwai ƙofar Haibaran ƙatuwa ce haka, sun kafa asas ɗinta wato da darma suka narka sama da ƙasa, mutum 70 haka mai Anwarul Muhammadiyya ikawo a babin buɗe Haibara. Mutane 70 ma jin ƙarfi, matasa suka jijjiga ƙofar kam ta ƙi motsi saboda darma ce. Sai ga kumanda Aliyu ɗan Abu Ɗalib ina zuwa ce kun zo kun taru a nan ba ku buɗe ta ba. Suka ce ala ai ƙofar ce gafara nan. Shi kadai da ikama ƙofar sai aka ji tana ƙiƙi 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 ƙiƙi. Sai dai Ali kenan. Rawi ce wallahi shi kadai ya balle ta, ya riƙe ta da hannunsa ɗaya, kuma ya riƙa karɓar kariya ma da ita da a yaƙin. Kai ka san wannan ƙarfin ai daga Allah ne. Da an ce mazakin Allah asadullah, aka ce mazakin Allah asadun rasulullahi, kuma zakin manzan Allah. Wannan ta sa ya ce ya rasulullah in yaƙe su sai sun zama iri na. Ice a'a Aliyu, zama irin ka ai sai an shirya. Ka yaƙe su dai akan kalmar la ilaha illallah, kai kiransu zuwa gare ta. In sun ƙi ka ce za su biya jizya, in sun ƙi a yaƙe su. To mutanen Haibara Yahudawa ne da Nasara. Aka zo tsakiyar dare, annabi ice kar a faɗa musu saboda matansu da 'ya'yansu da tsofaffinsu. Suka wayi gari ka ce la ila ai annabi ne, wallahi Annabi Muhammadu ne. Sai wani ce to kun sani tun da izo nan ya sansani, nan ma ya sansani, ba abin da zai tsayar da mu sai abu ɗaya, ko dai a miƙa masa wuya, ko a biya jizyan nan, ko kuma a yaƙi. Suka ce su ba za su biya jizya ba, ba za kuma su miƙa wuya ba, ko ba za su yaƙi ba. Sai ce da su ako za a yaƙi kuwa. Annabi ya izo ya tsara garin ya maƙawanya, ba shiga ba fita. Su 70,000 ne, manzan Allah su 8,000 ne. Annabi sai sa a yagun ƙawanya, aka yi maƙawanya ba shiga ba fita, aka yi kwana 5, aka ce kwana 7. Shugabanninsu suka yi taro, wannan ice da wannan ya za a yi Yahuda, wannan ice da wannan ya za a yi. Ƙarshen mu'amala annabi ce to tunda kun ƙi biyan jizya kuma kun ƙi karɓar kalmar shahada, sai dai Allah ya yaƙe su. Aka shiga aka yaƙi, ƙarfan yaƙi, yaƙin da ba a taɓa yaƙin Yahudawa a musulunci irin wannan yaƙin ba. Sahabbai suka gigice, suka ɗimoce, suka fa shiga. Ka duba mutum 70,000, sai da suka kama mutum 500 a hannu ga su, aka yi musu jangali Yahudawa da Nasara. Sannan kuma aka sami ganiman nan da Allah yake ta faɗa ta Haibara, aka same ta a wata fatar jaki, wanda suka zuƙe naman jakin, suka buɗe fatar, suka cika ta da gwalagwalai, suka tona rami, suka zura shi a tsaye, suka binne shi sama-sama, suka jera maka katako. Annabi aka gama yaƙi, a nan aka samo Safiya matar manzan Allah, ‘yar gidan Huyai ibn Akadabi, yasa ce. To wannan ta sa da aka zo bayan annabi ya kama garin, an rugurguje duk wasu gidaduwa na Yahudawa, an kakkama su, an karkashe wasu gasu nan. A cikin sabai an kashe mutum 15 a sabon manzala, su kuma a hannu ma an kamo 500.
Sannan an kashe mutum 90 a cikinsu, Yahudawan kenan. Sun wa addini ta adi da mutum 15. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kama matansu, aka kama yara, aka kama matasa, aka kama dattawa. Annabi zo ya sa su a gaba, ya ce to wa'annan tsofaffin kun ga kun tsufa, ku miƙa wuya ga la ilaha illallah. Suka ce sun miƙa wuya ga Annabi Isa, amma su ba su yadda da shi annabi ba. Annabi ce to kun ga ina tausaya tsufanku ne. Yaran nan kuma manzo Allah ce to wa'annan yara ƙanana a kai su cikin Madina, a koya musu addini, su iya addinin musulunci. Haka aka yi da su. Su kuma wa'annan matasa da annabi sa a kama, aka zo da su, matan sai aka rarraba su. Safiya sai ta zo a yaban wani sahabi na manzo Allah, to ita kuma turanci take ji, shi ko baya ji. Aka zo aka ce annabi Allah, wani an ba shi rabon safiyan nan, kuma 'yar sarkin ce Huyyai ibn Akadabi, in yi mata magana ba ta ji, in ta magana baya ji. Ya nabi Allah, muna ganin a canja masa. Sai aka canja ma ita. Sai aka ce da annabi, in ba kai ba duk wa'annan sabon ba mai jin yaren da zai iya riƙe ta, sai dai ka taimaka ka karɓe ta. To a nan Annabi Muhammadu alaihi salatu sai ce a zo da ita. Aka zo da ita gaban manzo Allah. Da taima turanci, annabi da ya balle da turancin shi kuma ka san shi komai yana ji shi manzo Allah. Yayi mata, yayi mata, tun tana tsaye sai ya turkusa ƙasa. Shine manzo Allah sai ce to haka ne, shine ya riƙe ta. Sai ma da annabi da ya rinka bin salsalarta sai da igano jika Annabi Haruna ce, dan uwan Annabi Musa dan Imrana. To annabi shine ta zo ɗakinsa ta zauna. Saboda haka har ma a wata ruwaya idan Aisha ta ce ni ‘yar Abubakar Siddiƙu ce, Balarabiya, ‘yar Balarabe, ‘yar Balarabiya, wannan ma ta fito ta faɗi wannan. Ita kuma Safiya sai manzo Allah ce yaki ki ce ke jika Annabi Haruna ce, duk cikin su wace ce take da kaka annabi kamar Annabi Haruna? To in aka zo Aisha ta ce duk a matan annabi ba wacce annabi ya aura tana budurwa 'yar shekara 7, yake ce mata 'yar Humaira, Humaira, wai 'yar budurwa budurwa 'yar yarinya shine Humaira, na tasgirin suna ne haka. Saboda haka in ta zo ta faɗi wannan, ita kuma Safiya sai ta miƙe a matan annabi ta ce kai a cikin kuwa ce ce take da kaka annabi irin manzan Allah? Ya Hafsa ta ce a to dan kakanki annabi ne. Annabi to ce ke Hafsa kami harshen ki, annabi ne irina, duk cikin ku ba mai kaka kamar nata. Haka yake. To sai ta samu garkuwa, har sai ta fito ce mu sai mu masu kaka annabi. Eh, annabi mata. To ya gama yaƙi, annabi aka kamo nan wato abun nan nayi, sai ce to a ba da shawara za a yi da su. Su ma nan sahabbai suka ce annabin Allah, abin da za a yi katon rami za a yi ta dukan wayannan ana jefa su kawai. Sai suka ce su ba sa so annabi ya musu shari'a, suna so Sa'adu shi suka yadda da shi yi musu shari'a, saboda Sa'adu suna mu'amala ta siyan fata da shi, sai suke ganin shi sun amince masa. Annabi ce to akan aikin Sa'adu suka ce eh, ce to Sa'adu kai musu bayani. Sa'adu izo gun annabi ce a'a, tunda ka sun ce sun yarda da kai, ni ma na yarda da kai. Izo itara su ce to ku ni shari'ar da nake ganin zan muku, manzan Allah ya shiga gida ai katon rami ƙato, suka ce eh, mu kamo ɗaya bayan ɗaya, duk wanda muka daki wuyansa sai mu daki kansa sai mu jefa shi a ciki. Annabi na zo ce wallahi wannan shari'ar da kai ita ce Allahul mahfuz Allan Allahu. Kenan magana ta kare. Annabi ya tashi shiga gida, suka yi ƙungiya suka ce annabi Allah, wannan shari'ar da ya fa ba shari'a ba ce, mu kai muke so kai mana shari'a ce. Ai jaffal kalam, Sa'ad ya shari'ar da haka yake a rubuce, a je a yi musu wannan.
Ƙarshe wannan Yahudawa Allah ce duk cikinsu ba mai imani, dama abin da ya kamata a yi a kashe su gaba ɗaya. To shine Allah yake ta faɗar wannan ganima ta Haibara da aka samu. Yahudawan aka fatattake su, aka gyara garin, aka raba Larabawa na Madina da Larabawa na Gaɗafana da na Banu Sulaimin da na Quba da na ina ne duk gabaki ɗaya. Duk wanda izo yaƙin su 8,000 ɗin nan ɗaiɗai ne wanda bai samu fili a wajen ba. Kankace mai dandanan aka gina ikoma Darul Islam, ya zama garin Larabawa ne, garin la ilaha illallah. Shi ne a nan Allah yake cewa za ku samu ganima ko? Na'am. Allah ce za ku samu ganima da yawa ta akuduna hada za ku karɓo ta, kuma Allah ya gaggauta karɓarta a gare ku. Wa kafa aidin nas ankum, Allah ya kame hannayensu a gare ku. Gashi su 70,000, ku 8,000. Allah ce muka tsara hannunsu, in sun yi haka za su doki sahabi, sai hannun ya tsaya haka, sitaka sitaka. Allah ya hana. To kai da Allah ya shiga abin mutum 70,000 su rufe wa mutum 8, 8,000, ya kake jin za a yi yaƙi? Ai ka ga yaya. Allah ce wannan abin da muka yi muku, muka riƙe hannayensu gabarin taɓa ku, wani ta kuna ayatan lil mu'minina, don ya zama aya ga muminai, su ga mutane ƙanana kaɗan sirrin jaye mutane da yawa. Allah ce to wannan aya ce, kuma duniya ma mun bata samfur ɗin aya. In aka ce rundunar Allah ta fito, rundunar kafirci ta fito, to in dai wa'annan masu imani ne sun sa abin a ransu, Allah ce zan ba ku taimako. Taimakon Allah shine ku gama da wa'ancan kafiran. Wadiya kuma Allah ce kuma in shiryar da ku siratal mustaqima, wato hanyar la ilaha illa ku istiqama a kanta. Ya zama wannan abun da aka samo ba a samu wani sabi guda ɗaya da ya gulula a ciki ba, ma'ana ya rage wani abu ko ya ɓoye, aka zo aka tara kaya, annabi izo duk ya raba su gabaki ɗaya. To shi aka yi a wannan yaƙi. Na'am.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء
قدير. Allah ya ce to wa ukura, ɗaya kuma ganimar, Allah ce lam yaqdiru alaiha, ba za ku sami iko akan ta ba yanzu. Su ne za a buɗe Paris. Paris ita kuma buɗe ta Farisa, Allah ce za a buɗe ta, amma wanda za su buɗe ta ku yanzu ba ku da iko, saboda ba a yanzu za a buɗe ta ba. Dan ce a zamanin Umar bin Khattab shi ya buɗe Faris, shi kuma shi ne ya tura musu da takarda. Mutanen Faris suka ce to ai su bai san wani addini ba, ko ba wani wanda ya isa shigo wannan garin. To dama kuma ma'aiki kan Yofati ya ce za a buɗe Faris ta koma gidan musulunci wani ɓangare daga cikinsu, kuma haka aka yi. Sabon manzan Allah su suka buɗe ta. To shi ne Allah ce yanzu ba ku da iko a kanta a yanzu, amma dai za a buɗe Faris ɗin. Wanda za su buɗe, saboda a lokacin duk da ake wannan, manzo sallallahu alaihi wasallama da ya saura shekara 4 ko 3 iwafati ibar duniya ba. Yasa to amma waɗanda za su zo bayansa, Allah ce su ne za su buɗe wa'annan garuruka. Garuruka ne zafafa wanda kafirai suke ganin ba a isa a taɓa ma hanyar garin ba, kuma Allah ya ƙaurin za a buɗe, kuma aka zo aka buɗe. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce yanzu ba ku da iko a kanta, amma Allah iliminsa ya kewaye su gaba ɗaya. An gane, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah ko mai iko ne akan a buɗe Haibarar ko suna so ko ba sa so. Na'am.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا
ولا نصيرا. Allah ya ce da wa'incan kafirai za su yaƙe ku, lalle da sun ba da baya gaba ɗayansu, thumma la yajiduna, sannan ba za su samu waliyan, wani mai taimakonsu, wani mujibincin lamarinsu ba, wala nasira, ko ba za su samu wanda zai taimake su a wajen yayin da kuka kai musu farmaki ba.
Yasa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam kullum yake cewa da sabayin fito yaƙi, ku tsaya tsayin daka, ku daina waiwaye, ma'ana kakkurin a kawo ga wani abu da zai iya far muku mutuƙar kun fito yaƙi. Yaƙin nan kuma ana so kalmar la ilaha illallahu ta zama hiyal uliya, ita ce mafi ɗaukaka akan kalmomi. To wannan annabi ya sha gaya sabai wannan, ku rinka tsaye da zuciyarku, Allah ya ce zai shiga lamarin, zai taimaka mana. Su ko ba su da mataimaki, da kafiran nan za su yaƙe ku, Allah ce da sun ba da baya, ba su da mataimaki, sannan ba su da majibincin lamarin ku. Ko kuna da Allah mai taimako, kuna da mai jibintar lamarin ku, shine Allah. Na'am.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله
Tabdila. Sunnatullahi allati qad khalat min qablu. Allah ce ya Annabi Muhammad, ka gaya musu wannan ita ce hanya ta. Ai wannan ɗin ta faru tun gabaninku, ba haka muka yi da Fir'auna ba? Haka aka yi da Fir'auna da Annabi Musa. Duk wata hanya da zai bi iyaƙi Annabi Musa ya yi, duk wani abu da zai shirya Musa na shari ya yi, amma Allah ya hana shi. Ƙarshen mu'amala ma da ya ce zai hallakar da Annabi Musa, sai Jibrilu izo ce da Annabi Musa, Fir'auna ya shirya daga yau zuwa gobe zuwa jibiya ce sai ya ga bayanka, bayan mutanenka, sai ya murƙushe la ilaha illallah. To Allah ce a ga ma kai tanadi Musa, kai shiri, za ka fita ka bar wannan garin na Masar, daga baya kuma ka dawo cikinsa. Allah zai gadan muku da ƙasar ga baki ɗayanta, Fir'auna kuma wa'adinsa ya yi. To wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da Jibrilu, a je gidan Fir'auna, ka je gun Fir'auna Jibrilu ku gana da shi. Tunda ya yi ikirarin ya ce shi ne ni, ya faɗi maganganu Allah gaskiya, ya ce to kwanansa ya ƙare, ka je ka tambaye shi wace irin hanya ike so ya mutu shi Fir'auna. Wanda shi ne Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ɗauki kayan gwalagwalai ya zuba a jikinsa, ya zuba wa dokinsa, sai ya tafi gidan Fir'auna. To Fir'auna ƙa'idarsa in ka je ka ce kana son ganinsa, za ka yi wata 3 ko wata 2. In ka tafi a kashe ka ko ka tsaya dole, shi sa gidansa kullum cika ake. Da ka zo ka ce ina son ganin mulki, sai a ce samu gu ka zauna. Dama ga masu gadi suna kallon ka, in za ka gudu su tare ka, su sa makami su bubbuge ka, ko ka zauna sai kai wata 2 ko wata 3 sai ya fito sannan za ka gan shi. To da Jibril ya zo, Hama ne ya fito ce wa yake son ganin mai mulki? Ce ani ne. Ikalli Jibrilu iga gwalagwalan jikinsa irin wanda Fir'auna yake so. Ina shiga ce ya kai mai mulki wani bako akai. Yace a ce yana zuwa, ce a'a, kalle shi da wuri, ya zo da abin da kake so, ko su ka kwaɓe daga jikinsu ai ka gama samu. Bai san Jibrilu ba ne, kwaɓe wannan kayan ai ba zai ba. Aka kai shi ɗakin babban bako, aka sauƙi Jibrilu ya zauna haka kawai, ga dokinsa nan, ga kayan jikinsa. Fir'auna ya fito ina izza ina takama, izo in shiga. Yace kai wannan samari daga ina? Wai Jibril ne saurayi, bai san baba ba ne. To Jibrilu wanda ya girmi duniya ya ce mai saurayi. To amma da yake shiga ya tamardan matashi, sai ce eh daga inda nake ɗin akwai nisa. Sai ce to shine na zo ne da tambaya kuma sannan mai mu'amala. Yace eh ai tun da na san ka zo dama na san tambaya ce ta kawo ka. Ice me tambaye ka? Ice mai mulki mutum ne ba ka ya kirkire ka, wato ya halicce ka kenan, ya tsara ka inda ya so ya tsara ka, ya baka lafiya, ya baka mulki, ya baka dukiya, ya baka ƙarfi, ya baka jama'a. Saboda lafiya da ya baka shekarar ka 40 baka taɓa sosa jikinka haka ba saboda lafiya. In ƙura ta taso in kai mata ka sai ta kauce maka, ti ya hore ma wannan. Amma da ita sai ce shi ne kai. Sai Fir'auna ya miƙe cika a wannan butuli ne, wannan bai da kirki, butuli ne wannan mutum. Ice to mai mulki in kai ne ya zaka? Ice in ni ne teku zan kai shi teku, in durmiya shi, in ɗaga shi, a haka zan kashe shi. Jibril ce gaskiya ne mai mulki, ɗan rubuta ka bani. Hamana a rubuta mas, aka rubuta aka bai Jibrilu. Sai ce to za mu tafi. Sai ce ai ban yi mu'amala ba. Ce ai za a yi, zan dawo nan kusa za a yi mu'amalas.
Shikenan Jibrilu ita shi ya hau doki. Kai Fir'auna ka kibtawa Hamana ido kar a bashi ya fita. To Jibril ne yana tsaya katanga kawai da dokinsa kawai sai shige. Hamana ya kai ce ai baka ga ta yadda ya fita ba, katanga ibu ba, Yahuda ta ya fita, ni kuma sai na kewaya kan in kewaya kuma ya bata ya gudu. Sai ta bi gidan Annabi Musa ya ce ya Musa, da kai da Haruna da Annabi Yusha'u da iya mutanenka, Allah ce ku tattara ku tafi teku, ya ɗauke muku yunwa, ba za ku ji yunwa ba, ba za ƙishirwa ba za ta kama ku ba, kayan ku ba zai dauɗa ba, ƙura ba za ta dame ku ba, takalmin ku ma ba zai siɗe ba. To duk Yahuda ne gaba ɗaya. Annabi Musa ya tashi ya musu ikirari, ya tabbatar musu da abun nan da na faɗa gaba ɗaya. Suka ce to shikenan. Aka zo Annabi Musa sai da ya haɗa bani Isra'ila mutum 500,000. Ka san ku ai da yawa, duk inda ka hango ƙuran mutane ce kawai. Suka ce Musa to ya za a yi? Ce eh, Ubangiji na ya sanar da ni cewa mu je teku mu tsaya a nan. Suka ce teku kamar yaya? Ce eh, nan dai Allah ya ce mu je. Suka ce teku fa ka san ba ta da gaba can ƙarshe, idan muka ce za mu je Fir'auna iji labari irtsa ma'anan sai ya rinka ice ku tsaya, ya kun yi imani da Allah kuke rawa, Allah ne ya ce mu zo, mu zo mu tsaya, shi ya san yadda zai da mu. Suka ce to aje. Sau da haka suka yi ƙungiya suka fito akan dawakai, wasu a ƙasa wasu a raƙumai, ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna, ga Annabi Yusha'u, ga sauran mutanensa manya dakaru na kusa da shi. Fir'auna ya ji labari Annabi Musa zai gudu, ce ba inda zai gudu, ai na tattare shi, na haɗe shi, na riƙe shi a hannuna, in ji Fir'auna kenan. Wanda an ce iwaja Annabi Musa ne yake kashe shi. Iwaja da iga tawaga Annabi Musa ta danno, sai je ɗauko dutse ƙato, sai ce wa'annan zan taimaki Fir'auna sai na hallakar da su Musa, wannan dutsen in na jefa a nan aƙalla mutum 100,000 su mutu. Ya ɗauko dutsen ya haka, inuwarsa ta kalle su. Sai Allah ce Jibrilu gashi nan. Sai Jibrilu zo tsakiyar dutsen sai ya taɓa tsakiyar, sai ya mai riga wuf sukub, sai ya faɗa jikin iwaja. Yayyai jefa ya kasa kuma yake ajewa, ya shiga tarkon Allah. Allah ya kama shi. Sai Allah ya ce da Jibril ga Musa shi muka tsaro zai kashe shi, ya zo ya tsalle zira'i 10, sandarsa zira'i 10, kuma ita shi kan iska zira'i 10 idake shi. Kaga zira'i 30 kenan. Annabi Musa ya fito a guje da sandarsa ina murna, ya ɗaga izazzaga ta ijuya ta sama. Ka san inda ya tsaya? Iya ƙaurin waje ya tsaya, iya ƙauri zira'i 30, tsalle 30 da i, amma iya nan ya tsaya. Idaki ƙaurukansa ikarera su guda biyan, ya faɗi a haka. Babba ne ba, hancinsa ma ya fi ni hancinsa kawai. Iwaje kenan, iwaje ɗan ƙunƙa, shekararsa ɗai ɗai ɗai, shekararsa 4,000 a duniya, kuma mutum ne, amma bai taɓa cewa la ilaha illallahu ba. Shi yasa musulmin ya tsinci kansa ina zaman lafiya da Allah, ya ta gode wa Allah. Kaga wancan duk annabawan nan ya gansu kaf, ruwan tufa na a gabansa aka yi, amma idarsa ma Allah bai taɓa yi ba. To ƙarshen mu'amala Annabi Musa ya dawo cikin tawagarsa. Fir'auna ya ɗebo jama'a 1,500,000, ya ninka Annabi Musa nawa? Uku. Wa'annan bani Isra'ila suka hango tawagar Fir'auna ta tawo fa, suna jin ƙarar makamai da ƙarar dawakai da kukansu da haniniya. Suka ce to Musa, wannan da ito ɗin nan ba raba ɗaya biyu Fir'auna ne, kuma kaga kai ka ce mu zo nan. Yace to ba ni na ce a zo ba, Allah na ne ya ce a zo nan, shi ya san abin da zai. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ga Fir'auna nan ko ya danno, sai ga Jibril ya zo da sauri. Ya ce ya Musa, mai a hannunka? Ya ce sanda ce. Allah ce kai taku uku a ruwan, ɗaya, biyu, uku, sai ka tsaya ka kaɗa sandar ka daki ruwan. Haka Allah ya ce kai. Annabi Musa ya shiga ruwa ya taku ɗaya, biyu, uku, ya juya sandan nan, sai aka tana canjawa a hannun Annabi Musa kamar ba sanda ba, ta wani falau ta faɗi da ida ruwan tas, sai nan ya ja, nan ya ja, nan ya daskare, ya zama kamar kankara gidan gilas.
Nan ma haka, sai gida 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 har guda 12. Annabi Musa, Jibril ce Allah ce to ku shiga, ga yashi nan. Annabi Musa ya ɗebo yashin hakan. Kuma na taɓa faɗa, Annabi Dawuda ɗan Aisha da ya tashi zai gwada teku, ice ifritu, ice na'am, sarkin aljanna, ɗan fadar Annabi Dawuda ne. Ka san shi Suleiman ga daye, babansa sarki ne, Annabi Dawuda sarki ne. Ifritu, wannan teku ina so in gwada zurfinta, a ɗauko dutse. Tun kan a auri babu Annabi Suleiman aka ɗauko dutsen, Ifritu ya saka shi a ruwan, har aka auri mahaifiyar Annabi Suleiman har ta haife shi, dutsen yana tafiya ko rabin ƙasan teku bai je ba shekara 70. Amma da Allah ya ce da Musa da tekun, a sakan aka kamar da ita ta bushe, ƙura ma tana tashi. Dan Allah ya nuna gwanintarsa da hikimarsa. Haka fa Allah yi yasa idan Allah ya so zai abu, kawai magana ta ƙare. Sai dai fatan Allah ka samu dace, Allah ƙara mana imani. To wannan ta sa Annabi Musa ya shiga da mutanen suna ta mamaki, wai teku ce wannan? Su ɗebo yashin su gani, nan ga kifi ya daskare, doruna ta daskare, kada guza, manyan macizai duk ga su nan a jikin ƙanƙaras. Yana ta tafiya Annabi Musa, ina tafiya, ina tafiya, ina kalmar shahada, su ma suna yi. Sai ga Fir'auna yana zuwa, ya ga kashin dabbobin su nan, kuma ga Musa nan da mutanensa. Ikalle su haka, yace a'a, ika kuma gun ya bushe, kuma ya san teku ce ba ta da tsaye. Sai ga Jibril ya zo a sarceciyar godiya, dan yayi dokin sama ya dan shiga yaki, amma da Jibril izo da godiya ikara Fir'auna kawai tana sansana sai ta bi godiyas dokin Fir'auna sai bi. Sai ce ku zo mu je, ku shiga ta nan mu tara tara. Sun sami yunwa a hanya, ba su da ƙarfi, ga suna tafiya tikis tikis tikis, ku taro su ta can, in taro su ta nan, mu ta sassara su, amma kar ku gashe Musa, ku kama mun shi a hannu. Ba dan mahaukaci ba ne Fir'auna, kaga wannan ruwan ya daskare, wai aka yi tunanin a kamo wancan annabin, kai a kama shi hannu. Kai ka san wannan i wannan gwaninta daskarar da wannan tekun, ai gwani ne, kuma ka san mai iyawa ne. Suka tafi a guje suna gudu, mutanen Annabi Musa suka waiwayo, suka ga Fir'auna ya danno a guje. Ya Musa, waiwayo ka ga, ice na gani, ba abin da zai wanne mana wannan gwanintas, teku ce fa muna tafiya ga ƙura yana tashi, ku ƙyale su. Annabi Musa sai da ya haye, Jibril ce Allah ce kallato ga wanda za a yi, suka kallato. Sannan Jibril ya dawo akan doki a guje, sai zo ƙirjin dokin Fir'auna sai ya riƙe shaka. Sai Allah ya ce da Jibrilu, safa fike ka daki teku, da isa idake ta can ya tawo nan ya tawo nan ya tawo in sama. Sai aka rinka tantanwa da su dama da hagu, gaba da baya. Shi ko Fir'auna, Jibril ya riƙe kwalarsa haka, ya ci kwalarsa haka, ya masa, ya tattara mayafinsa da takobinsa, ya ɗaga ya sama. Ka gane ni? Sai ce ya ce ni na zo gidanka ai, kai ka ce Allah ne, Allahn alloli mai kashe irinku, ya ce in zo in tambaye ka wace irin mutuwa kake so ka yi, sai ka ce a teku. To ga ka a teku kuma tsakiyarta. Allah ce anan za a kashe ka. Ya sunan ka? Ce suna na Jibrilu. To kai ne kake zuwa gun Musa? Ai to fita da ne can tsandauri tukun. Ce ga ka tsandauri, kana cikin ruwa. I fara fadirmiya shi, i fara shan ruwan. To kuma anan da yake neman la ilaha illallah, yace la ilaha illallazi amanu banu Isra'ila. Ka ji abin da ya faɗa. Sai Allah ce toshe kafar fu'adihi ɗinsa. Ka san a cikin zuciya akwai abu uku: akwai nafsu, akwai kalbu, akwai fu'ad. Uku ne. Shi sa kake ganin ko manyan bayan Allah da suke cewa za su yi wusuli sadu da Allah, to abin da ake ba su matsala yawanci ɗalibai haka da ake sa mutum ya tarbiyatul azkar, abin da yake ba da matsala da kalbu suke cewa za su. To ita kuma kalbu ba ta karɓa Allah, gidan saɓo kenan. Duk wani saɓo za ka yi, yanzu za ta sa ka kai ɓarna, kai saɓo, kai wancan, kai wannan, ka fanɗare, kalbu kenan. Fu'ad ita kuma ita in an koro jinin sai ta toshe kafar, shine sai ta karɓi zunufin da ba zai iya rabuwa da kai ba. Ka yi, ka yi, ka daina saɓon Allah sai ya kasa. Fu'adu ta yi aiki, nafsu sai ta buɗe.
Ta share jinin, ta kora duk wata dauɗa, a nan ce ake samun matsayi. To ita kuma ruhi take karɓa, ba ta karɓar jismiya. To su kuma da jismiya za su yi wannan abun. Jismiya ko bai sai karɓa Allah ba, ina sai ruhi, ta ruhi ake saduwa da Allah. To su kuma yaran yanzu in za su yi tarbiyya da jiki suke tafiya haka. Yi za ga yaro ya zama ɗan mahaukaci kaɗan haka, ya yi ɗan shiri-shiri. Tunda idan aka ba shi wannan wurdin ije ce zai yi ba tare da an mar tarbiyyar da ika mata i ba, shine sai ya haukaci. Kai tsaye ka ce za ka je ka sadu da Allah, ka san in ba ya renan ka ba ai abu ba zai ba. Kuma na taɓa faɗa, ko yanzu nan a daren yau in baka la ilaha illallah, ka je kai ta yin ta, kai alwala, ka shiga ɗaki ka ce Allah ina so ka fito in ganka a yanda kake Allahunka. Kana la ilaha illallah, Allah fito in ganka, la ilaha illallah, Allah kai nake so na gani. Kai a daren yau ka gani, wallahi ba za ka yi awa ɗaya ba. Ka jefar da carbin, ka fito a guje, ana riƙe, ana waye, kana Allah mai gashi, ka zama ƙaramin mahaukaci. Saboda mai baka bi hanyar da za ka yi wannan ba. Su waɗanda suka ɗora mutane akan wannan ba wannan suka ce su ba. In kana so kai wannan, na taɓa faɗa, sai an rene ka, sai ka san abu tara. Sannan in ka san abu guda tara wanda zai wanke ma hanyar tauhidi ka sadu da Allah, to a nan ake samu. Haka shi Ibrahim ya faɗa, shi Ibrahim shi Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wanda yake so wasuli ga abu guda tara, to duk ba a gaya musu. Yaro kawai sai zo sai ka ce je ka kai istighfari, salatul fati da mu'awwali, dora ka akai, sai ka je ka shiga ɗakin da za ka yi, sai ka karatun ba haka ba ne, ko ka fito baka san komai ba, ka zo ka amsa ƙarya, ko kuma in ka fito ɗin sai ka zama ɗan mahaukaci mahaukaci, ɗan shiri shiri, saboda mai baka tanada hanyar ma da za ka yi ba. Wanda zai ɗora ka a kai, ya wayar da kai, ya ɗauko ma ya ce to shi Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin Jawahir Ma'ani, ƙarshen zamani ice a cikin muridanmu wata aba sunanta fauda za ta zo a cikin hannun ɗansu. Haka ya faɗa cikin Jawahir Ma'ani, gashi nan, zai ka ɗau littafin ka duba. Haka ya faɗa. Manya-manyan malamai, almajiransa, muridai, ba wanda bai tsallaka kanta ba tun shi ba ne. To kuma ka san fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. To ta Allah ce, ƙarshen mu'amala sai ta samu shi Ibrahim Yas, ke zama shi ne ashe zai fitar da wannan abu. To sai mata tsari, ya fitar da abu tara, ice duk wanda bai bi wannan hanyar ya san su ba, ba zai iya wasuli ba. To yaran duk ba sa yi, wallahi ba sa sanin hanyar. Ni na san ban san hanyar ba. Shi yasa da yaro ya fara sai a samu matsala. Allah ka samu dace. Masha Allah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.